Shi dai wasan damben gargajiya wasa ne wanda yake ɗaukar hankalin matasa. Sai dai a wannan karan wasan damben gargajiyan wanda Ali Zuma mai gidan damben Diye Abuja Najeriya ya sake haɗa muku wani gagarumin wasan dambe wanda za a fafata na matasa tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da Biyu Shagon Sama'ila daga ɓangaren Kudu. Wannan dambe na naira ɗaya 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 har naira 100,000. Wannan dambe za a fafata shi ranar Ladi 2 ga watan 8 shekara ta 2021 a gidan dambensa da ke Diye Abuja Najeriya. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari a baku labari, kar ku bari wannan kallo ya bar ku, wanda za a fafata damben ranar Ladi 2 ga watan 8 shekara ta 2021 gidan damben Ali Zuman da ke Diye Abuja Najeriya. Ganin mahimmancin wannan damben yasa na tattauna da Biyu Shagon Sama'ila, sannan na tattauna da ɗan Yalan Tula, da ƙarshe kuma na tattauna da Ali Zuma mai gidan damben Diye domin ku ji daga bakinsa ko wannan dambe za a fafata shi ko kuma a'a.
To masu kallo, ina tare da Biyu Shagon Sama'ila a damben da za su fafata tsakaninsa da ɗan Yalan Tula. Wannan Ladi a gidan damben Ali Zuma. Biyu, ya kake kallon wannan dambe?
To wannan damben ni dai ina kallo, ka san yi ita damba zuwa ne, kuma ko damba wasa da zuwa ne ko haka ba, damba kuma tana kama, kuma damba ta kama dole mi haka damba. Allah kai mu kawai ranar da ya mi damba da shi, an ce ranar Lahadi ne in Allah yadda.
To Biyu Shagon Sama'ila, yaron nan an ce yana lokaci. Baka ji wani ɗar a zuciyanka ba?
Allah ya ba wani ɗar da na ji a zuciya na, ai kisa biyu na mai yaron yau da gobe na mai yi sabon jima wani ɗar ba, saboda ana yin damban.
An ce tun yana ƙaramin yaro ka buge shi, yanzu kuma gashi ya ka ƙarfi.
Eh wallahi, tun yana ƙarami na buge shi, kuma ga ƙarfin ya kawo. Dama ai ana yi kuma za a ci gaba da yi.
Wannan dambe a turmi nawa kake ganin za ta yi kisa? Damben naira 100,000 ne.
In Allah ya yarda turmin farko zan wuce da shi, bijahi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda turmi na farko ma zan wuce da shi.
Kana da ƙwarin gwiwa a turmin farko za ka buge shi?
Wallahi ina da ƙwarin gwiwa, in Allah ya yarda turmin farko zan wuce da shi in Allah ya yarda.
Kana da masoya a Diye da kuma Najeriya gaba ɗaya, wani kira za ka yi ga masoyanka?
To masoyan kawai ku taya mu da addu'a, kawai masoyan ku taya mu da addu'a dan la ilaha illallah, kawai su taya mu da addu'a, abin da muke so kenan. Taya mu da ƙarfin gwiwar mu, su taya mu da addu'a kenan.
Wasu suna cewa wai ba za ka je ba, ka gaya duniya za ka je ko ba za ka je ba?
A zan a ba me zai hana, an kaga ban je ba dai kawai dai ban da rai ko bai Allah ya ko ban da lafiya, amma in dai da lafiya da komai na je dan ban.
Da nemi ɗan Yalan Tula ta wayar tarho game da wannan dambe, cewa ya min shi dai ba zai ce komai ba, sai dai yana neman addu'a ga masoyansa.
To ɗan Yalo, kai kana ɓangaren Jamus, da farko zan so ka gabatar da kanka, ka gabatar da sunanka da ɓangaren da kake buga dambe. Ɗan Yalan Tula ko?
Ni ɓangaren Jamus nake.
To ɗan Yalan Tula, gashi an san kana dambe sosai kuma damben ka yana ba wa mutane sha'awa. Gashi an haɗa muku dambe tsakaninka da Biyu Shagon Sama'ila. Ya kake kallon damben, akwai nasara ko babu?
Insha Allah akwai nasara, ba abin da za mu fata ya da mai fatan nasara. Dan damben ko ba tun ba yau ba muna dambe da shi, a muke ni kisa biyan mu, amma yana roƙon Allah, Allah ya ba mu sa da rabo mai amfani.
To gashi an haɗa muku damben kuɗi, ɗan Yalan Tula. Ya kake kallon damben yanzu, kana ganin akwai ƙwarin gwiwa a tare da kai?
Insha Allah ba abin da muke sa in Allah ya yana buge shi alfarman Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan Yalan Tula, an san kana dambe, damben ka kuma an ce baka jira, kuma ni ma na ga baka jira a damben ka. Wanne salo zaka taka a wannan dambe?
Salon da zan taka shine kawai dai ina roƙon Allah, Allah ya ba mu sa da rabo mai amfani, shine damben.
Wannan dambe yaushe za ku buga shi?
Ran Lahadin Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Gidan damben Ali Zuma da kiran da Abuja.
Shi ko Ali Zuma mai gidan damben Diye da na tambaye shi ko me yasa ya haɗa damben matasa, sai ya ce min ai damben matasa ya fi biyan 'yan kallo.
Waɗannan yare da su samu kuɗi hakan da na samu kuɗi da yawa. Wato Biyun Sama'ila shi yaro ne mai lokaci. To ɗan Yalon Tula shi ma yaro ne mai lokaci. Yanzu duk Jamus yaro ne yanzu wanda taso. Ba su da Jamus, ba su da yaro wanda aka ce ciwo da kai ɗan Yalon Tula.
Haka ne.
Don hakan ga na duk wanda ke da nikiri yan dambe in sa musu kuɗi, sai wani ya zo wani ya ki zuwa.
Haka ne.
Sai ni tafi bari ai ƙasar ta inda zan kullo musu.
Haka ne.
Zan kullo musu ta wajen yaran matasa. Ali duk matsalar duniya ɗan dambe damben ka in ka so. Idan ɗan ƙungiya ta baka 100,000 sai ka mata wata ɗaya kana nan garin nan kana yi musu dambe.
Haka ne.
Ni ko Rana nika zuwa in sa ma dambe na 150,000 ko 200,000. Ko da kuke ka aka sai ka sa in na samu damben 100,000, 50,000, 100,000, ko buge ka an kai za a baka 40,000.
Haka ne.
Wanda ya buge ka zai ɗauki 50,000.
Haka ne.
Ana akwai dambe da kai wanga dambe.
Eh. Haka ne, Ali Zuma.
Ali kuma ni Ali in na sa damben 150,000, ya aka buge ka za a baka 50,000. Wanda ya buge yana da 90,000, makaɗa na da 10,000.
Haka ne.
Can 100,000, makaɗa na da 10,000. Wanda ya buge yana da 50,000, da an ka buge yana da 40,000. Ali, akwai damben da yawa ga damben alheri?
Babu, Ali Zuma.
Ali, duk damben da ka sani, duk inda aka dambe a Najeriya, inda ya dambe ne sama kuɗi ka tafi gidana, ko buge ka an ka yi, kuɗin nan da na sama sai ka samu su. A buge ka, in an ka buge ka, to masoyanka su ko bakin ciki zai kan musu, su taho su yi ta liƙa maka kuɗi, su yi ta liƙa maka kuɗi har bakin ciki ya ɗebe ma. Ali, na sama Alin ba ta isar ka kuɗi dambe na 150,000 da shi da Autan Mamman. Autan Mamman ya taho, ɗan Ali bai zo ba.
Haka ne.
Sai ɗan yalon Sakido ya taho, sai ni ce na haɗa su damben 100,000, wanda an ka buge yana da 40,000, wanda ya buge yana da 50. Wallahi Ali, kuɗi na hana su yi dambe, kuɗi na hana musu yin wannan dambe. Wallahi kowane su ya yi samun 500,000, kowane su ya yi ƙarfin samun 500,000. Kuma Ali, bancin waɗannan kuɗi da sun ka samu, $400 nika so in ce ma, $400 an ka liƙa mai.
Kimanin kuɗi kusan 200,000.
250,000 mutum guda liƙa mai.
Haka ne.
Suka taho suka taka da kan nawa a yi dambe, an kai wanga, an kai wasa da kuɗin ga. Ali, an ka taho kuma ni ɗauki dubu, an ka taho wanga ɗan ɗin Autan Mamman bugu biyu yayi wa ɗan yalo, ɗan yalo bugu guda ya ma Autan Mamman. Ni raba damben kuma ni ɗauki 40,000 40,000 ni ba kowa. Don hakan ga ni in nisa ɗan dambe kuɗi in ya taho gidana, Ali, kuma in Ali in ni taho ban riƙe ɗan dambe in ce mai a'a baka taya wai inda ka ga dama. In kai min dambe ranar sahe, duk inda ka ga dama ka taya ka, duk inda ni dai ka biya min buƙata ta.
Me yasa ka fi zaɓen cewa ka sa damben matasa?
Waɗanga matasa masu jini na ga jiki. Ai su ba a shekara guda ba su zan kowa ba. Wannan ɗan yalon tula yaro ne matashi, ɗan ƙaramin yaro ne, girma girma gare shi ma biyu ɗin ɗan Sama'ila yaro ne baki mai ƙarhi. Kaga kowa duk inda aka ce ma za a yi dambe, to ga yara matasa masu jini ga ciki su za su ji dambe bakin rai bakin wama. To haka ne sa musu dambe. Akwai dambe da na haɗa shi kuma da marike, Autan Mamman da Ilele. Ilele na gidana, su ma na haɗa musu 100,000 da marike.
Tsakanin Autan Mamman da Ilele.
Su kuma da yamma, su autan sula su za su yi da sahi, su ko su za su yi da yamma, da Ilele da Autan Mamman.